أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Al'usul Thalatha. Yau za mu tashi darasi na uku, inda malam yake cewa: i'lam, ka sani, arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah ya shiryar da kai wurin yi masa ɗa'a, annal hanafiyya, lallai ita hanya ko kuma lallai musulunci, saboda kalma ta hanafiyya tana nufin barin duk wani bauta zuwa ga komowa zuwa ga bautan Allah. Annabi Ibrahim ya kauce wa duk ababen bauta, ya dawo zuwa ga Allah shi kaɗai. Shi ne annal hanafiyya, lallai ita hanya, millata Ibrahim, ita ce hanya ta Annabi Ibrahim. An ta'budallaha, ka bauta wa Allah, wahdahu, shi kaɗai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake Allah a cikin addini. Wa bidhalika amara Allahu jami'an nas, akan haka Allah ya umarci dukkanin mutane. Wa khalaqahum laha, sannan akan haka Allah kuma ya halicce su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa ma khalaqatul jinna, lallai ban halicci wani aljani ba, wal insa, sannan ban halicci wani mutum ba, illa liya'buduni, face don su bauta mini. Dalilin da yasa aka fara da aljanu sannan mutane, saboda su ne waɗanda Allah ya fara halitta kafin mutane. Wa ma'ana ya'buduni, ma'anar su bauta mini, yuwahhiduni, ai su kaɗaita ni da bauta. Wa a'zamu ma amara Allahu bihi tauhid, abu mafi girma da Allah ya yi umarni da shi shine tauhidi. Wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kaɗaita Allah a cikin ibada. Al-ifradu shine tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat, kamar yadda insha Allah za mu yi bayanin su a nan gaba kaɗan. Wa a'zamu ma naha anhu shirk, abu mafi girma da Allah ya hani da shi shine shirka. Wa huwa da'awatu ghairihi ma'ahu, shine mutum ya kira wani tare da Allah. Mutum ya kira wani, ya san ba Allah ba ne, sai ya haɗa shi tare da Allah kuma ya bauta musu tare, to shine shirka. Wa huwa da'awatu ghairihi, mutum ya kira wanda ba Allah ba, ma'ahu, tare da Allah, wannan shine shirka. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa: wa'budullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku yi wa Allah shirka da komai. Insha Allah anan za mu dakata, sai mu tashi asalin usulul thalatha. Yanzu ne za mu shiga al-usulul thalatha. Can duk malam yana bayani game da wasu abubuwa masu muhimmai, masu muhimmanci da ya kamata mu sani kafin a shiga asalin al-usulul thalatha. Na haka darasi na gaba za mu shiga asalin al-usulul thalatha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.